Shi wahayi da Allah yake yi ma kowane annabi, kowane manzo da ya tayar da shi a bayan ƙasa. Domin duk al'ummar da Allah ya ɗaga a bayan ƙasa, to yana ɗaga al'ummar zai ɗaga mata manzo. Shine ma'anar walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Allah ya ce mun tada manzo a cikin kowace al'umma, duk al'ummar da Allah ya ɗaga, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Allah ce ba wata al'umma face wani mai gargaɗi ya shuɗe a cikinta. Ana ɗaga al'umma, Allah sai ya tada manzo a cikinsu. Wannan manzon sai ya zama shi ne mai karɓan wahayi daga Allah subhanahu wa ta'ala domin rayuwar al'ummarsa. Wahayi kamar wani network ne tsakanin Allah da bayinsa. Daga lokacin da wannan network ɗin ya katse, duka rayuwar bayi sai ya hau taɓarɓarewa. Shi yasa kake ji bayan Annabi Isa alaihi salatu wassalam an samu kusan shekara 500 ba wahayi, sai lokacin sai ka ji ana cewa lokacin jahiliya, rayuwa sai ta taɓarɓare. Duk wani abu da yake alkhairi ne ga bayi, malam ku daina raba ruwan nan gaskiya, sai ya taɓarɓare. Saboda haka rayuwar da ba wahayi a cikinta sai ka ji ana cewa rayuwar jahiliya. Me yasa? Saboda rayuwar ba za ta gudana ba, dole sai wannan network ɗin yana nan. Yadda ka san waya ne, a ce dukkan hanyar sadarwa ya katse, to kuma babu abin da zai yiwu sai in ya dawo. Allah ya ce wanzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa auhayna ila Ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa Yaquba wal asbaq wa isa wa ayyuba wa Yunusa wa Haruna wa Sulaiman wa ataina Dawuda zabura. Allah ya ce mun yi maka wahayi kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda muka yi ma annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da sauran annabawan da suka zo a bayansa. Mun yi wahayi ma Annabi Ibrahim, mun yi wahayi wa annabi Ismail, mun yi wahayi wa Annabi Ishaq, mun yi wahayi wa annabi wa jikokinsu da suka zo a bayansu, annabi Yaqub da kuma jikokinsu, annabawan da suka zo a bayansu. Allah ya ce mun yi wahayi wa annabi Isa alaihi salatu wassalam, mun yi wahayi wa annabi Ayyub, mun yi wahayi ma annabi Yunus, mun yi wahayi wa annabi Harun, mun yi wahayi wa annabi Suleiman. Allah ya ce annabi Dauda alaihi salatu wassalam shi ma mun bashi zabura. Me yasa duk wani annabi da Allah ya daga, Allah ya ce sai mu fara saukar da wahayi? Shi wahayi shine rayuwa na ruhi na kowane ɗan adam, shine rayuwa na asali. Daga lokacin da aka ce ba ka da alaƙa da wannan wahayin, kuma ba ka da wata hanya da za ka iya samar ma kanka rayuwa mai kyau, wannan ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Sunnar Allah ce, sunnar Allah ce. Shi yasa Allah sai ya kira wahayin da ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na Alƙur'ani da sunna, sai ya kira shi ruhi. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Allah ya ce kamar yadda muka yi wa sauran manzanni wahayi, haka kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka yi maka wahayin ruhi daga wajenmu. Wannan wahayi Allah sai ya kira shi ruhi, shine rai. Shi yasa wurare da yawa a cikin Alkur'ani da ka ga duk lokacin da rayuwa bata karɓi wannan wahayin ba, Allah sai ya dinga siffanta wannan rayuwar da matacciyar rayuwa. Wa ma yastawi al-a'ma wal basir wala zulumatu wala nur wala zillu wala al-harur wa ma yastawi al-ahya'u wala al-amwat. Allah ya ce inuwa da rana ba za su taɓa daidaita ba. Inuwa shine rayuwar da yake ƙarƙashin wahayi, rana shine rayuwar da aka barta ta je ta ci gashin kanta. Allah ya ce haske da duhu ba za su zama ɗaya ba, matattu da rayayyu Allah ya ce ba za su zama ɗaya ba. Duk lokacin da aka samu katsewan wahayi akan wata al'umma, Ana samun katsewan wahayi, to al'ummar sai ta fara rayuwa irin na dabbobi. Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, kamar haka muka yi maka wahayi kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na ruhi daga wajenmu. Me ruhin? Shine wannan wahayi na Alqur'ani da sunna da Allah ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wahayinsa. Shine ma'anan faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa wajadaka dallan fahada. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na same ka baka da alƙibla a hannunka, ina zaka dosa? Babu. Fahada, Allah ce sai na ɗora ka akan alƙibla. Da wace hanya aka ɗora shi akan alƙiblar? Ta hanyar fara mishi wahayi. Ana mishi wahayi shikenan komai sai daidaita. Duk annabin da ya zo duniya Allah na fara mishi wahayi, domin duk al'ummar ba wanda ya isa ya ɗauki miƙati da kansa. Shine yake faɗa a wani hadisin kudusi, ya ibadi kullukum dallun illa man hadaituhu. Allah ce ya ku bayina, dukkanku a cikin ɗimuwa da ɓata kuke, illa man hadaituhu, sai wanda na shirye da shi. Fastahduni, ku nemi shirya ta, ahadikum, Allah ce in shirye da ku. Wancan abin da ya faru da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, rigima da ya samu wani Baƙibɗe da wani Bani Isra'il suna yi, ya shiga ya bugi ɗaya Baƙibɗin ya faɗi ya mutu. Aka je ana mitin za a ɗauki matakin kisa a kansa, aka ba shi labari ya gudu. Lokacin da ya dawo da saƙon Allah zuwa ga Fir'auna da mutanensa, Fir'auna ya goranta mishi, alam nurabbika fina walidan wa labitha fina min umrika sinin. Yace mishi, yanzu Musa kai ne zaka zo min da irin waɗannan maganganu? Barre ne ka a hannuna kana jariri ba? Wa labitha min umrika sinin, ka zauna shekara da shekaru a hannuna, mu muke kula da kai. Daga ciki sai ce mishi, wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin. Ga kuma wani ɗanya ɗanyen aiki da ka aikata kana mai mun butulci. Kada sai Annabi Musa ya ce, fa'altuha idan wa ana minad dalin. Yace na aikata wancan aikin da kake faɗa, na aikata ne a lokacin ba shari'a a hannuna, yanzu na zo da shari'a. Shi yasa duk annabin da ana mishi wahayi to zai riƙe hannun al'ummarsa sai su fara tafiya. Duk wanda ya jaye hannunsa to wallahi ba zai taɓa samun alƙibla duniya da lahira ba. Wannan tsari ne na Allah. Wannan shine dalili da yasa kowace al'umma Allah ke tada manzo a cikinta, sai a ma manzon wahayi, ana ma manzon wahayi sai zama jagoran wannan al'ummar. Kuma duk inda ka ga manzon ya bi, duk wanda ya bi shi za ka samu duniya da lahira ya tsira. Duk wanda ya ƙi bi za ka samu labarinsa babu daɗi. Kar ka yadda ka zam cikin al'ummar da aka mata wahayi mafi girman wahayi, mafi alkhairin wahayi, sannan kai kuma ka jaye kanka daga wannan wahayi ne. Ba a lokacin jahiliya ka rayu ba, lokaci ne na annabta, an wanzar maka da wahayi har ƙarshen rayuwarka. Jaye kanka daga wannan wahayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, ba za ka taɓa kaiwa zuwa ga nasara ba, dole har sai ran da ka dawo. Allah ya ce wanzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu illa rahmatan min rabbik. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baka taɓa tsammani ba, baka taɓa fata ba, baka ji shi a cikin burinka ba cewa da mu saukar maka da wannan littafi na Alqur'ani. Wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab. Allah ce baka taɓa fata, baka taɓa burin, baka taɓa tsammanin za a sauko da wannan littafi na Alqur'ani gare ka ba. Kamar wani ne ya tambayi Allah ya ce, to Allah, don me ka saukar da Alqur'ani? Ya ce illa rahmatan min rabbi, tausayi ne kawai na Ubangiji, jin kai ne na Allah, shiriya ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. To a wannan fiskan ya kamata kowane musulmi Ya dinga kallon addini, ya dinga kallon shari'ar musulunci, dokokin musulunci. Kowane ɓangare na rayuwarka, kowane ɓangare na rayuwarka, Allah ya saukar da wahayin da zai nusar da kai akan wannan ɓangaren rayuwa. Yayi za ka zauna a cikin gidanka akwai, yayi za ka zauna da 'ya'yanka akwai, yayi za ka zauna da mahaifanka akwai, yayi za ka zauna da makwabtanka akwai, colleagues ɗinka a ofis ya za ka zauna da su akwai, yayi za ka saya, yayi za ka sayar akwai. Musulunci karatun shiga bayan gida ma akwai. Kaga kuma in dai an samu karatun shiga bayan gida, to ba za a rasa karatun tsakar gida ba. Allah ba ya yi haka ne don ya sa maka dokoki su maka nauyi ba, ya yi haka ne domin ya gyara rayuwa. Daga lokacin da ka fita daga wannan tsarin, to kamar ka nuna aiken da aka yin kai baka da bukatarsa. To tun da baka da bukatarsa, kuma za ka sake rayuwa ce irin waccan rayuwar ta jahiliya wadda aka yi ta babu wahayi babu annabta. Ja'far ibn Abi Talib, lokacin da musulmai suka yi hijira daga Makka zuwa Habasha bisa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abubuwa sun yi tsanani a Makka, a buge wancan, a ɗaure wancan, a azabtar da wancan, a kashe waccan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ce musu su yi hijira zuwa Habasha. Ya ce musu sarkin wannan ƙasa ba musulmi ba ne, amma ba zai bari a zalunce ku ba. Suka tafi Habasha. Bayan sun tafi Habasha, Ƙuraishawa ba su yi aune ba, sai suka ji musulmai sun fice a Makka. Sai suka shirya wani kwamiti da zai bi bayansu zuwa gun sarki Najashi domin a dawo musu da waɗannan mutanen da suka yi gudun hijira. Suka je suka samu sarki Najashi bayan sun ba da cin hanci wa makusantan sarki Najashi cewa abinda suke roƙon kawai idan sun gabatar da bayani a gaban sarki Najashi ya ba su waɗannan mutane kawai a dawo da su Makka. Lokacin da aka musu iso a gaba ga sarki Najashi, ya tambaye su abin da ke tafe da su, suka faɗi dukkan abubuwan da suka faɗa. Mutane ne sun zagi iyayensu, sun tozarta 'yan uwansu, sun zagi ababen bautanmu, suka yi duk faɗe-faɗen abubuwan da suka shirya. Sarki Najashi sai ce to bari mu kira su kuma yi da magana a gabansu. Fadawanci suka ce ranka daɗe, ai 'yan uwansu ne, kawai a ba su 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 tafi da su. Sarki Najashi ce ai ba a haka, da ana haka ya ce da mulkin bai kai haka ba. Wannan ka'ida ce rasmiya. Duk dabaranka, duk basirarka, in dai saɓani ne za ka ji ɓangare ɗaya baka ji ɗaya ba, duk yadda kai sai ka yi kuskure, ba yadda za a yi ka kauce wa kuskure. Duk wadda za a zarge shi ko a tuhume shi, dole a ba shi dama ya yi magana. Wannan shine tsarin musulunci. Wannan shine tsarin musulunci. Sarki Najashi ya ce a je a zo da su, aka zo da su. Lokacin da aka gaya musu ga mutanen Makka ne sun biyo su, ga koken da suka zo da su da shi a kansu, sai Ja'far yake cewa ma 'yan uwansa musulmai, idan mun je gaban sarki Najashi, ku bari ni zan mishi bayani kan duk abin da suke faɗa. Bayan an je an gabatar da duk bayanan da suka gabatar, Ja'far sai ya tashi ya ce mishi ayyuhal malik, kunna qauman ahl jahiliya. Ya ce mishi ranka ya daɗe, mu mutane ne da muka yi rayuwa a baya, rayuwar jahiliya. In kana so ka fassara rayuwar jahiliya kai tsaye, kawai rayuwar dabbanci. Rayuwa ce da ba ta da ƙa'ida, ba ta da tsari face na son zuciya. Duk wata doka ko wani tsarin da za a kawo shi, za a kawo shi ne don amfanin wadda suka kawo shi. Kunna kauman ahla jahiliya, ya ce mu mutane ne da muka yi rayuwa ta jahiliya. Na'kulul maitata, ya ce muna cin mushi. Wa na'budul asnam, muna bautan gunki. Wa na'til fawahish, muna zake ma kowace irin alfasha. Sai da ta kai ma idan uba ya mutu, yadda ake raba dukiyansa gado haka ake raba matansa.
Wannan ɗansa ne na cikinsa zai karɓi gadon uwar yayunsa ko ƙannensa na wancan ɗakin ya je ya ci gaba da kwanciya da ita. Sai da Allah ya yi doka ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salafa innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Haka aka yi ta wannan rayuwar. Ya jero masarki Najashi irin rayuwar da aka yi na dabbanci a lokacin jahiliya, sai ya gaya mishi kuma ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana zuwa ga tsarin da ya zo musu da shi. Wannan tsari sai ya canza rayuwarsu, ya canza duk wanda yake alaka da wannan tsari da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi. Wannan shine abin da Allah ke ma wahayi wa al'ummomi da shi saboda shiryarsu, saboda a nusar da su. Ba zai yiwu rayuwa ta inganta ta yi nagarta ba, kai da Allah ya halicce ka a ce ba alaƙar rayuwar da shi kuma rayuwar ta samu alƙibla. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ka yanke alaƙa da Allah, shi kuma ya halicce ka, kuma ka yarda ka gamsu shi ya halicce ka, kuma ka ce rayuwar a haka za ta tafi, ba zai yiwu ba. To dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala yake wahayi ma kowace al'umma, duk al'ummomin nan kamar yadda muka ambata, Allah ya saukar da wahayi gare su. Wannan wahayi shi ke shiryas da kowace al'umma kan abin da zai zama alkhairan duniya da lahira gare ta. Kuma daga inda manzon ya karɓi wannan wahayi, to a daidai lokacin shikenan kuma sai ya kama hannun al'ummarsa. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Allah ya ce mishi ma kunta tadri mal kitabu wal iman. Allah ya ce mishi baka san menene wani littafi ba, baka san Linjila ba, baka san attaura ba, baka san alqur'ani ba, baka san wani littafi da na saukar ba, walal iman, baka san menene imani ba. Allah sai ce walakin ja'alnahu nuran. Allah ce sai na sanya wannan alqur'ani da wahayi da na maka ya zama wani haske na hadi bihi man nasha'u min ibadina, muna shiryas da wadda muka ga dama da shi daga cikin bayin. Ashe kenan duk wanda yake so rayuwa, rayuwa nagartacciya, duk wanda yake son rayuwa, rayuwa ingantacciya, to dole ya zama alaƙarsa da alƙur'ani da sunna alaƙa ce mai ƙarfi. Abinda ya zo na shari'a cikin alƙur'ani da sunna daga Allah ne, ba zai yiwu wani abu ya zo daga Allah kuma ya yi ɗaya da abin da ya zo daga wajen wani Allah. Saboda haka akan abin da yake kan duk wanda ya yi imani da Allah shine matsan addini, riko da addini, neman ilimi na addini da kuma aiki da shi. Wannan shine mafita. Al-Imam al-Bukhari ya fidda hadisi, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa innama mathali wa mathalu ma ba'athani Allahu bihi. Annabi ya ce iyakar misali na da misalin abin da aka aiko ni da shi, me alaƙar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Annabi shine ke faɗa a cikin wannan hadisi. Yace misali na a cikin ku, misalin abin da aka mun wahayi na alƙur'ani da sunna, misalin alaƙar ku da shi, annabi ya ce ka mathali rajulin, kamar misalin wani mutum ne, ata qauman, ya zake mu waɗansu mutane daga cikin mutanensa. Fakala ya kaumi, sai ce ya ko mutane na, inni ra'aitul jaisha bi ainayya, ya ce na ga abokan gaba da za su kawo mana hari da ido na biyun nan, ya ce na gansu. Jama'a muna fahimta? Annabi yana gaya mana watan alaƙar mu da shi, meye ne alaƙar mu da shi, misalinsa a cikinmu, misalin abin da aka mai wahayi a cikinmu. Annabi ya ce misalin kamar misalin wani mutum ne, yana tare da mutanensa. Mutanensa nan akwai sa'insa tsakaninsu da waɗansu abokan gabansu Kuma wadda suka fi ƙarfinsu. Wannan bawan Allah da yake tare da mutanensa, kuma akwai gaba tsakanin mutanensa da abokan gaban da suka fi ƙarfinsu, sai ya yi kicibis da abokan gaban a bayan gari da dakarunsu da makamansu da ƙarfinsu duka sun zo sun yi kwanton ɓauna, suna ƙoƙarin shigowa cikin wannan alƙarya tasa ba tare da mutanen garinsu sun san me ake ciki ba. Shi sai ya gansu. Wa inni ana nadhirul uryan, annabi ya ce ni ne annadhirul uryan, wadda in na gaya muku magana ba za ku samu saɓanin haka ba. Annadhirul uryan, idan mutum yana so ya tabbatar da labari ma waɗanda zai isar musu da labarin daga nesa, sai ya kwaɓe kayansa da mutuncinsa da ƙimarsa, sai ya ɗaga bayan ya yi tsirara, sai ya ce ku gudu, ku gudu. Kai duk wadda kaga ya cire kayansa ya yi tsirara, ba da maka ce wasa yake maka, da gaske ne, da gaske ne. Suna amfani da wannan kalma ko irin waɗannan maganganu saboda mutum ya tabbatar maka da abin da yake gaya maka ba kokonto a cikinsa. Fannaja ya ce wannan mutum da ya ɗaga kayansa ya nuna wa jama'arsa, sai ya ce ku gudu, ku tsira, kowa ya nemi wajen tsira, ga abokan gaba sun mamaye bayan gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ata'ahum ta'ifatun min qaumihi, sai waɗansu yanki daga cikin mutanensa sai suka mai da'a, yana gaya musu sai suka yadda. Fa adlaju, suka fice cikin dare, suka sulale, fantalaqu ala mahalihim, suka fita salum alum suka bar gari. Wa kadzabat ta'ifatun minhum, sai aka samu wani yanki daga cikin mutanen sai suka karyata shi, suka ce ai labarin ƙanzon kurege ne, ba labari ba ne na gaskiya. Suka zauna a inda suke zaune ba su gudu ba. Fanajau, waɗancan sun tsira. Wa kadzabat ta'ifatun minhum fa asbahu makanahum, sai suka wayi gari a nan inda suke, su ba su gudu ba. Annabi ya ce fasabbahakumul jaishu, waɗancan rundunan abokan gaba sai suka kawo musu harin asubahi, suka far musu a cikin gari. Fa ahlakahum wajtahahum, suka karkashe su, suka yi rugurugu da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce fa zalika masalu man ata'ani. Annabi ya ce waɗancan da suka gudu cikin dare suka tsira su ne misalin wadda suka mun da'a. Fattaba ma ji'tu bihi, kuma ya bi abin da na zo da shi. Wa mathalu man asani, annabi ya ce wannan kuma da suka kwana a gidajensu abokan gaba suka ritsa da su, annabi ya ce su ne misalin waɗanda suka saba mini. Wa kazzaba ma ji'tu bihi min alhaqi, ya kuma gaskata abin da na zo da shi na gaskiya. Waɗannan bayan wannan mai gargaɗi ya sanar musu cewa ga abokan gaba a bayan gari, ƙarfinsu ba za ku iya tunkaransu, kowa ya gudu ya nemi inda zai tsira. Waɗanda suka gaskata, annabi sallallahu alaihi wasallam ce tun cikin dare suka fita a cikin garin a cikin natsuwa, suka tafi suka je suka tsira. Waɗanda suka ƙaryata sai suka kwana a gidajensu. Asuban farko waɗannan abokan gaba suka shigo suka kawo musu hari, suka karkashe su, suka karkashe musu 'ya'yansu. Annabi ya ce wannan shine misali na da misalin abin da na zo muku da shi na wahayi. Duk wanda na ce mishi ya bari, annabi ya ce ya bari. In annabi ya ce ka tsuguna, ka tsuguna, akwai jifa ne. Ba zai ce ka tsuguna ba in ba jifa ta kanka. Idan ya ce ka tsuguna, ka tsuguna. In ya ce ka gudu, ka gudu. In ya ce ka tsaya, ka tsaya. In Alƙur'ani ya ce ka gudu, ka gudu. In ya ce ka tsaya, ka tsaya. Shi Allah ba shi da riba duk ƙanƙantanta a wajen biyayyanmu, ba shi da riba. Idan ka yi biyayya ba shi da riba, in baka yi ba ba yi da faɗuwa.
Tausayinka ya sa ya saukar da Alƙur'ani, tausayinka ya sa ya shar'anta wannan shari'a. Ya zo cikin wannan hadisul qudusi, hadisin Abu Zarri, ya ibadi, Allah ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, za ku daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allah cikinku, ma za da zalika fi mulki shay'a. Allah ce ni ba zai daɗe ni a ikona da komai ba. Tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa jariri na ƙarshe wadda shi daga haihuwarsa sai tashin alkiyama, mutane da aljanu, Allah ya ce inda za a duba wa ya fi tsoron Allah cikinku, duk ku zama daidai da shi wajen tsoron Allah. Allah ya ce ba zan ƙaru da komai ba. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, za ku daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikinku, ma na ƙasa zalika min mulki shay'a. Allah ya ce hakan ba zai tauye komai a iko na ba. Da bin Allahnka da rashin bin Allahnka wannan abu ne da ya shafe ka, amma shi Allah ya ce ba zai cutu ba kuma ba zai daɗu ba. Ba a shar'anta shari'a ba, ba a saukar da Alƙur'ani ba sai don a warware matsalolinka. Ba zai taɓa yiwuwa ruhinka ya samu wadataccen buƙata ba dole sai alaƙarsa da Allah ta yi kyau. Shine allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Cin abin da kake so ka ci a rayuwar duniya baya kawo kwanciyar hankali. Shi sa ake ce mishi mata'ud duniya. Nama bayi da ta'asiri a kwanciyar hankali, yana ta'asiri ne a fata. Shan lemo yana ta'asiri ne a fata. Shiga babbar mota yana ta'asiri ne a fata, amma baya kawo hankalinka ya kwanta. Zai yiwu kana tuka motar miliyan 100 har ka wuce inda za ka je ma baka sani ba saboda wani tashin hankali. Me ke kawo zuciya ta zauna lafiya? Allah ce alakarta da Allah in yi kyau. Shi yasa sahabbai akan samu wadda ba shi da cikakken gyapton da zai rufe mishi jikinsa da zai yi sallah da shi, amma yana da natsuwa. Shi yasa ka'ida tun a jahiliya, duk wadda ba shi da alaka da Allah to zaman lafiyarsa kuma sai ya hada da giya. Shi yasa giya ta zama wani abu na al'adan arna. Duk dokan da arna za su yi a duniya ba da su yi giya doka, domin in dai ba za ka bi Allah ba to sai ka hada da giya. Shi yasa Allah ya kira ta fihi manafi'u linnas, dan wannan tambelan da wannan yake tafiyar musu da tashin hankali da fitinan da suke ciki. Duk wanda kaga ko sigari kaga mutum na sha yana so idan samu relief ne. Abin da yake sa in kaga mutum na shan wiwi yana so idan samu sauƙi sauƙi ne. Allah ya ce to wannan saukin babu a cikin taba, babu a wiwi, babu a giya, babu a duk abin da kake tsammani. Allah ce sai in alaka na da kai tana da kyau. Wahami ne kawai, wahami ne. Shine mutum ya kalli abu bai bai, ka ɗauka akwai abu abun kuma babu wannan abu. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ala, Allah ce ku saurara ku ji, bi dhikrillah tatma'innul qulub, da ambaton Allah, alaka da Allah, Allah ce zukata sukan samu nutsuwa. Al-Imam al-Bukhari da Muslim sun fidda wani hadisi, shi ma hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inna mathala ma ba'athani Allah bihi. Annabi ya ce bari in baku misalin abin da Allah ya aiko ni da shi, wahayin da Allah ya bin, alqur'ani da Allah ya bin. Annabi ya ce bari in baku misalin sa kamathali gaifin. Annabi ya ce kamar ruwan sama ne. Da aka zo ambaton misalin wahayi sai aka yi misali da ruwan sama, domin shi ne Allah ya ce waje alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Duk halittu ba abin da bai da buƙatar ruwa. Yanzu tinkiya ba ta da maslaha da fetur ta nesa ko ta kusa.
Duk abin da ka ɗaga a duniya in ba ruwa ba, sai ka samu akwai abubuwan da suke rayuwa da su ba su da maslaha da wannan abu. Yanzu tururuwa da kiyashi ba su da maslaha da mota. Duk abin da ka ɗaga na rayuwa sai ka samu wannan abun akwai waɗanda a cikin halittu ba ruwansu da shi, amma ban da ruwa. Waje alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Allah to da ya zo magana akan wahayi sai ce kamar ruwan sama, ba wadda ya isa ya ce bai da bukatarsa. Asaba ardan, wannan ruwa da ya sauko sai ya zuba a wata ƙasa. Fakanat minha ta'ifatun tayyiba. Allah ya ce wannan ƙasan sai aka samu wani yanki mai kyau mai albarka, kabilatil ma, sai ya karɓi ruwan. Fa'ambatatil kala'a wal ushbal kasir, sai ya tsirar da ciyayi da ganyayyaki masu yawa. Allah na maganan wahayi da yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da aka saukar da wahayin, da ya zo ba da misalin wahayin sai ce kamar ruwa ne. Da ruwan ya sauka sai ya sauka a wani lardi mai albarka, wannan wajen ya karɓi ruwa. Fa'ambatatil kala'a wal ushbal kasir, ya tsirar da ciyayi da ganyayyaki masu yawa. Wa kana minha ajadib, gefen wannan waje da ya karɓi ruwa aka samu fadama, aka samu waje mai kyau, ga ganyayyaki ga ciyayi. Annabi ya ce a gefensa kuma sai aka samu wani waje mai ƙarfi, an saka tilma, shi kuma sai ya riƙe ruwa baya shanyewa, sai aka samu ƙorama a wannan wajen. Fa nafa Allahu bihan nasa, Allah sai ya amfanar da mutane da wannan lardi. Nan ga ganyayyaki, ga ciyayi, ga waje ne mai ni'ima, gefe kuma ga ƙorama, ga ruwa mai kyau mai albarka. Fa nafa Allahu bihan nas, Allah ya ce Allah sai ya amfanar da mutane da wannan gun. Fa sharibu, akwai ruwan sha. Wa saqau, akwai abu ruwan da za a ba ma dabbobi su sha. Wa zara'u, wajen kuma za a yi noman rani da damina. Waye bai zai iya rayuwa a wannan gumba? Babu. Allah ya ce to haka wahayi yake, daga inda ya sauka rayuwa ta sauka, rayuwa ta canza, alkhairi da albarka ya iso. Annabi ce misalin abin da Allah ya aiko ni da shi, abin da Allah ya mun wahayinsa, annabi ya ce kamar ruwa ne idan ya sauka ya samu waje mai kyau, ga fadama, ga waje, ga ruwa, ga ƙoramai, ga ciyayi, ga ganyayyaki da mutane da dabbobi, ba wanda ba zai iya rayuwa a gumba. Wa asaba ta'ifatan minha ukra innama hiya qi'anu. Allah ya ce ruwan sai kuma ya sake zuba a wani busasshen waje. Qi'an jam'i ne na qa, fa yadharuha qa'an safsafa, kaman kan kwalta, kaman fa'a. Duk yawan damina ciyawa zai tsiro akan kwalta ne? To wannan ruwan Allah ya ce ya sauka kuma a wajen da yake fa'a ne. La tumsi kuma wajen baya riƙe ruwa, wala tumbitu kala, kuma baya tsirar da ciyawa. Shi karatu duk abin da Allah ya saukar na Alkur'ani mai albarka ne, sai dai in ya faɗa hannun maras albarka. Shi ruwan yana da albarkarsa, ilimin addini yana da albarka, sai dai in ya shiga hannun maras albarka, yadda ya faɗa hannun Yahudawa, sai a mai da shi kuma wani abu daban saɓanin abin da Allah ya saukar da shi. La tumsiku ma'an, annabi ya ce wannan wajen sandararren wajen baya riƙe ruwa, baya tsirar da ciyawa. Kaga duk wanda zai yi rayuwa a gun rayuwa ba za ta yi ba. Idan an yi ruwa zai gudu ne ya tafi. Saboda ka yau za a yi ruwa, gobe a rasa ruwan sha a gun. Sannan waje ne busasshe sandararre, ciyawa ba zai fito ba, ba za a yi noma ba, ba za a yi kiwo a gun ba, kaga kuma rayuwa ba za ta yi ba. Duk lokacin da kaga mutum na matsawa baya da addini, wallahi yana kai kansa cikin sahara ne. Sai annabi ya ce fa zalika masal man faquha fi dinillah. Wannan shine misalin wanda ya fahimci addinin Allah, wa alima wa allama, Ya koya ya koyar. Wa mathalu man lam yarfa bidhalika ra'san. Wannan misali na biyu kuma shine misalin wanda bai daga kai ya kalli wahayi ba, bai daga kai ya kalli addini ba. Walam yaqbal hudallahi alladhi ursiltu bihi, sannan bai karɓi shari'a da Allah ya aiko ni da shi ba. Jama'a, wannan shine misali na addini, shine misali na wahayi. Wannan wahayi an taskance shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ce mu muka saukar da wannan wahayi na Alkur'ani da sunna, kuma mu ne masu kiyaye shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi, amma wahayin yana taskance. Matukar za ka yi alaka da wahayin ba za ka taɓe ba har abada. Allah ya kira shi tibiyanan likulli shay'in, tibiyanan likulli shay'in. Bayani ne daki-daki akan duk abin da rayuwar ɗan adam take buƙata. Ina nasiha ma kaina da 'yan uwa, shi addini mu daina kallonsa ta wata fiska. Akwai fiskokin da da yawa mutane suke kallon addini. Wani gani yake addini kamar wani abu ne na lahira, yayi imanin yayi, amma dai yana ganin moran addini a lahira ne. Wannan kuskure ne. Duk inda Allah ya yi maganan addini zaka jana fi duniya wal akhirah. Yadda ka san warwara ce ga matsalolin lahira, haka yake warwara ne ga matsalolin duniya. Ka daina kallon addini wani abu ne na sai an je lahira. A'a, a duniyar ma ba za ka zauna lafiya ba in ba addini. Ga suratul talaq, sura ce sukutum da guda Allah ya saukar da ita akan hukunce-hukuncen shika. To shi ma shikan sai an je lahira ne za a yi shi? Ana nuna ma addini ya zo ne nuna maka rayuwarka gaba ɗaya. Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Allah ya ce mun yi wasiya ma ɗan adam ya kula da iyayensa. Kulawa da iyayen a lahira ne da a yi? Ba lahira ba ne. Saboda ka rayuwarka ta duniya da lahira duka tana kan doron shari'a. Sannan inda za ka iya rayuwar ko ba a yi wahayi ba, wallahi da ba da a yi wahayi ba. Da ba da a yi wahayin ba. Inda rayuwar za ta iya gudana ko ba wahayi, ba za a maka wahayi ba. Saboda haka duk abin da aka ce daga Allah yake, to wannan abun na musamman ne. Duk abin da aka ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake, abin na musamman ne. Kar ka haɗa shi da abin da ya zo daga wajen wani, kowane ne wannan ɗin. Abin da zai zo daga wajen Allah ko wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba zai taɓa zama ɗaya da abin da zai zo a wajen wani ba, domin bambancin suna su ba su da buƙatar ka, ba su da buƙatar komai a gunka. Amma duk abin da zai zo daga wajen wani ba Allah ba, to sai ka samu wannan abun takaitacce ne, ko mai amfani ne, amma ya takaitu akan iya abin da ya sani, ko ba shi da maslaha a cikin wannan abu. Ƙudan zuma, ƙudan zuma, annahal, wannan kuda da take damun mutane ana ce mata azzubab. Ma'auninsu ɗaya, ƙirarsu ɗaya, me bambanta su? Ita ƙudar zuma tana karɓan saƙo daga sama. Wa auhaina ilan nahali an ittakidi min aljibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Allah ce mun yi ilhama wa ƙudan zuma yaya za ta gudanar da al'amuranta. Wannan saƙo da take karɓa daga sama yasa ita duk duniya ba inda ba a bukatanta. Ita kuma wannan kuda tana rayuwa ne bisa ɗabi'arta, shi yasa ta addabi kowa. Duk inda ka ganta kawai sai dai in ba yadda za a yi da ita. Wannan kudar dai, wannan ma kuda ne, abu ɗaya suke tafiya a kai, amma waccan saboda akwai wata alaƙa tsakanin abun da take yi daga sama yasa ita duk inda ka je a duniya ana da bukatarta.
Ayyukanta a cikin ilimi take yi, abubuwan da take gudanarwa a cikin ilimi take yi. Akan je musamman a nemo ta domin a kiwace ta, domin amfaninta. Wannan kuma ana gudunta. Me bambancinsu? Bambancin kenan, ita waccan tana karɓan ilhama daga sama, wannan kuma tana cin gashin kanta. Ko mutane ne haka ne, duk wanda zai karɓi wannan wahayin ya sa shi a cikin aiki, wallahi ba zai yi ɗaya da wanda yake gararan bansa akan tunaninsa. Saboda haka ka lazimta ma kanka, ka tilasta ma kanka, ka tursasa kanka riko da addini da ayoyin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka tursasa ma kanka, ka tursasa ma iyalanka, dole ku bi Allah, dole ku bi Allah, domin bin Allah shine zaman lafiya. Abu na biyu shine kuma koda kana ganin addini maganar lahira ne, to ko maganar lahiran ne kawai ba duniya a ciki, ya kamata ka shirya mishi, domin tafiya tana ta tafiya. Za ka iya zuwa ka rayu a duniya shekara 70 ka mutu, ka je kabari ka shekara 1000 ba a yi tashin kiyama ba. Wani malami ya ce kwanciyar kabarin nan ko babu duka babu zagi, in dai za a dawo ma da ranka, ai kwanciyar kawai zai ishe ka, tunda ba za a baka dama ka juya ɗaya gefen ba. To ko da a tunanin kan wani abu ne na lahiran, ai ya kamata ka shirya. An taqumu lillahi matna wa furada thumma tatafakkaru. Yana daga cikin sunna ta rayuwa da Allah ya ɗora mana, ka dinga zama kai kaɗai. Wannan abu ne da addini ya zo da shi. Wato ka dinga samun lokaci ko a weekend ko ƙarshen wata, duk lokacin da ka samu, ko na awa ɗaya ka zauna ka yi tunani akan rayuwarka da tasowanka da abokanka. Anguwanku ka dinga dubawa, mamar suwa ne ta rasu, mamar suwa ne ta rasu, baban suwa ne. Kafin ka gama lissafi a cikin anguwanku da ka samu darasi da aya. Ka ɗauko tun daga primary school da ka fara, abokanka da kuka taso, yau waɗanda suka mutu, zuwa yau waɗanda wani ƙashinsa ya yi fari a kabari yanzu. Wataƙil tare kuke yawo, wataƙil tare kuke cin abinci, wataƙil tare kuke abubuwa. Ka dubi waɗanda a cikin waɗanda kuka taso suka fi ka a rayuwar duniya da waɗanda ka fi su. Duk abin da kuke da wani abu ɗaya kuke yi, amma wani daga cikin wadda kuka taso yau ba shi da abin da zai ci a gidansa. Kai kuma in abin da za a ci ne kana da na shekara. Duk waɗannan za su baka izina a rayuwa. To kar ka ɗauki addini ko wahayi ko abin da ake karantas da kai wani abu ne da kawai a lahira ake amfani da shi. A'a, ya zo ne ya gyara muku duniyarku da lahirarku. Abu na biyu kuma, ko da wannan fassaran kamishi, to ka duba shekaru nawa ne a kanka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce amaru ummati ma baina 60 ila 70. Annabi ya ce shekarun da Allah ya ɗiba ma al'umma na daga 60 ne zuwa 70. Wa aqalluhum man yajuzu zalika. Annabi ya ce mafi ƙarancin su ne suke tsallake 70. Duk wanda aka ce maka ya haura shekara 70, ka je ka zauna ku yi hira da shi ya baka labarin abokansa da suka taru da suka taso tare, yana da wahala a duniya ya gaya maka yanzu akwai sun kai guda 5. Wa aqalluhum, annabi ya ce mafi kashin su ne yake tsallake shekara 70. Annabi ya ce al'umma ta shekarun da aka ɗiba musu daga 60 ne zuwa 70. Kaga wanda ya ɗebi 40, 50, kaga ya kamata ya ma kansa wa'azi. Ya kamata ya ma kansa wa'azi. Shi yasa su magabata daga lokacin da mutum ya kai shekara 40 kusan yakan sadaukar da buga-buga na rayuwar duniya, galibin rayuwarsa ya mai da shi yadda zai koma ya je ya haɗu da Allah. Yanzu ne za ka samu mutum shekaransa 40, 60, 70 yana ɗaukan mata yana tafiya da su, yana lalata da su. Shekara 60 zai iya satan dukiyar al'umma. Shekara 60 zai iya zina. Shekara 60 wata badakala da za ta cutar da al'ummansa da hannunsa a ciki. Duk kuma wannan rayuwar duniyan yake so ya inganta a wannan matakin. To addini, Allah ya shar'anta mana addini ne domin samun tsira duniya da lahira. Kuma mafi alkhairin abin da Allah ya mana a yau wallahi shine rayuwa da ya ba mu.
Yanzu maganar da muke yin nan, wani yana kwance, gobe da safe za a bisne shi. Shi wadda ya mutu ta tashi, in fi sabilillahi ne ya wuce, in jin wa'azi ne ya wuce, in ƙiyamun laili ne ya wuce, azumin nafila ne ya wuce, yayi azumin Ramadana ya wuce, yayi biyayya wa iyaye ya wuce. Iya abin da ya samu yau ɗin nan, iya abin da aje a mai awo da shi. Kai ne kake da dama, duk saɓon Allah da kake yi, duk saɓon Allah da kake yi, za ka iya warware wannan abun tsakaninka da Ubangijinka kafin nan da ƙarfe 9. Kuma ya wuce, ya wuce, an baka dama. Shi yasa annabi ko bacci ya tashi sai ya ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Akwai waɗansu sahabbai guda biyu abokan juna, annabi ya kulla abokantakarsu alaihi salatu wassalam. An tafi yaƙi, ɗayan Allah ya mai rasuwa. Bayan sun dawo, sati da ya dawo, shi kuma ɗayan ya yi zazzaɓi ya rasu. Komai tare suke yi, tsakanin su ratan da ke tsakanin su sati ɗaya. Shi wannan abun yaƙi ya mutu, shi kuma wannan rashin lafiya ya yi a gida ya rasu. Bayan an je an bisne shi an dawo, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce musu, wani irin addu'a kuka ma ɗan uwanku? Suka ce mun mishi addu'a irin wanda muke ma ƴan uwanmu musulmai. Allah ya ji kansa, Allah ya mishi rahama, Allah ya tausaya mishi, Allah ya haska kabarinsa. Mun kuma roki Allah ya kai shi matsayin abokinsa da ya mutu a satin da ya wuce. Annabi sai ce musu, wannan wace irin addu'a ce? Su a lissafinsu, tun da shi abokin shahada ya yi, mutuwar shahada ita ce kuma first class mutuwa. Sai suka ga to ai matsayin wadda ya yi mutuwan shahada ba ɗaya ba ne da na kowa, saboda haka za su roƙa ma wannan Allah ya kai shi matsayin wancan abokin da ya mutu satin da ya wuce. Annabi ya ce musu a'a, in dai har yanzu bayan an ƙara mai sati ɗaya yana bukatan ya samu matsayin wadda ya mutu satin da ya wuce. Annabi ya ce ashe sati ɗaya da Allah ya ƙara mishi bai yi amfani ba. Annabi ya ce ina sallolin da ya yi a wannan sati ɗayan, ina sadakokin da ya yi a wannan sati ɗayan, ina ayyukan alkhairin da ya yi a wannan sati ɗayan. Annabi ya ce ina tabbatar muku ratan da ya ba ma abokinsa a wannan sati ɗayan ya fi ratan sama da ƙasa a sati ɗaya. Saboda shi an sake ba shi dama. Saboda haka duk awa, duk mintuna, duk lokacin da ka samu kanka a rayuwa, dama aka baka. Daga ran da aka wayi gari ajali ya zo maka, to duk wannan damar ta katse kuma ya wuce. Ba abokan zama ko wadda kuke sallah da su ba, ɗan da ka haifa wata ran sai an tambaye shi yanzu babanka shekaransa nawa da rasuwa. Allah sai ya nutsu tukunna ya tuna, wani sai ya duba diyari. Saboda tafiya ta yi tafiya. Saboda haka ‘yan uwa, Allah ya ba mu dama, Allah ya mana ni'ima, Allah ya mana falala. Abin da yake kanmu shine mu yi amfani da damanmu, mu fahimci cewa Allah bai saukar mana da Alkur'ani ba sai don a shirya da mu. Idan mun bi shiryar nan mu ne muke da riba, idan ba mu bi ba mu ne muke da faɗuwa. Ba wanda yake wani aiki ya ce wa Allah yake yi ma wannan aikin, yana yi ne don kansa, domin makomarsa. Allah ya ɗora mu akan wannan turba ne saboda tausayi da rahama. Shi kuma addini rayuwa ce da Allah ya tsara wadda za ta inganta mana duniyarmu da lahirarmu. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasul. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku amsa wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam idza da'akum lima yuhyikum, in ya kiraye ku zuwa ga abin da zai inganta rayuwarku. Kenan addini Allah ya shar'anta shi ne domin a inganta mana rayuwa. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah ya saka da malam da alheri. Na tausaya malam yadda ya riƙe abin nan lokaci mai tsawo. Wani ma ya zo ya same ni ya ce da ni da Allah in sa malam a wuya, sai na tuna wani lokaci da ya zo sai malam ya riƙe. Amma dai ina jin tausayinsa gaskiya. Allah ya saka malam alheri malam.
Amin, amin, amin.
Mutane sun yi tambayoyi sosai kuma sun saurari karatu, amma kamar akwai 'yan matsala kaɗan da na gani kuma zan gyara muku ita.
Na'am.
Malam yana mana bayani akan connectivity da yake tsakaninmu da Ubangiji. To amma kuma sai ga tambaya kuma is not connected to abin da malam ne yake karanta, kamar ba a fahimci connectivity ba, ba a fahimci wannan alaƙa ɗin ba da ake magana a kai. Ba zan duk tambayar da ba ta da alaƙa da wani da abin da malam ya faɗa ba zan karanta ta ba. Kuma dan a koya, idan ka zo jin karatu ka saurari mai karatu, ka ji me yake karantar da kai, daga ciki sai ka fahimci ina kurakuranka yake. Idan da ni zan yi tambaya, ina da su da yawa da zan tambaya a gurin wanda ya shafi me rayuwata. Amma kamar an zama Abdul Qi'an ne kenan da ake ta magana da aka kawo hadisi na ruwa ya shiga baya iya ratsa shi, baya iya riƙe ruwa, baya iya amfanan kowa. Kenan karatun ya dara a kanka kuma ya wuce. Amma Allah Ubangiji ya saka malam da alheri.
Amin.
Idan mutum na da ilimin kimiyya, musamman ilimin physics, wallahi da zai ƙara fahimtar maganganun me malam, da za ka ƙara gina ilimin ka na kimiyya, irin connection da kake da shi tsakaninka da wahayi, da kuma matsalar da kake samu idan aka ce wannan connection ɗin ya karye. Allah ya saka malam da alheri. Kafin wannan akwai sanarwa. Akwai gobe idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu, tsakanin magariba da isha a nan masallacin Maitama na Salam Mosque kenan da yake kusa da police station, malam zai ƙara gabatar da muhadara tsakanin magariba da isha gobe a Maitama insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka ana gayyatar kowa da kowa. Akwai kuma wata muhadara ta matanmu ne, muhadaran hunna ne ba namu ba ne, amma za mu ga amfanin a gida insha Allah. Idan matarka ta je wa'azi, in ta zo gida za ka gani, in ba ta je wa'azi ba za ka gani. Allah ya sa mu ga alheri.
Amin.
To shi kuma a masallacin Garki, Gimbiya Street Area 11 Garki, a nan za a yi karatun ƙarfe 10:30 na safe idan Allah Ubangiji ya kai mu. Sai dai ba su faɗa ba shi ma gobe ne ko kuma ranar Litinin ne, tunda na mata ne ban sani ba. To shi ma sun ce goben ne, to amma wajen kuskure sai suka ce muhadara ta biyu. To ya kamata ya zama ita ce muhadara ta farko, matan ne su ne farko, mu yi haƙuri. Na san wala Allah ba sa so a ce matan su ne na farko ɗin, amma su ne, kun sani kuma ka sani na sani su ne. To akwai tambayoyi wanda take da alaƙa. Akwai malam ya ce, malam menene yana buƙatar ɗan ƙarin bayani akan bayanin Ja'far da kuma Najashi ɗan kaɗan haka.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. To ban san fiskar da yake son ƙarin bayanin ba, ko kissar yake so a faɗaɗa ko kuma wata gaba. So abin da ya faru dai, sarki Najashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a kansa da gwamnatinsa da jagorancinsa, wadda kuma daga ƙarshe sarki Najashi ya musulunta. Lokacin da Ja'far ya tsaya gaba gare shi yake faɗan sifofi na musulunci da irin rayuwar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi, sai hasken musulunci ya ɗarsu a zuciyar sarki Najashi. Ayyuhal malik, ya ce ya kai wannan sarki, kunna qauman ahla jahiliya, mu mutane ne da muka yi rayuwa ta jahiliya. Na akulul maitata, muna cin mushi, wa na'atil fawahisha, muna zake ma kowace irin alfasha, wa naqta'ul arham, muna yanke zumuncin mu, wa nusi'ul jiwar, muna munana maƙwabtaka da abokan zaman mu, wa ya'kulul qawiyyu minna ad-da'if, sannan mai ƙarfi yana cinye maras ƙarfi. Ma'ana kawai wanda yake da ƙarfi ko dukiya ko iko zai taka wanda yake so kuma ba komai. Fa kunna ala zalik, ya ce muna cikin wannan rayuwa hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan minna, sai Allah ya tayar mana da manzo daga cikinmu. Yanzu kaga ya siffanta irin rayuwar da suka samu kansu a ciki. Yace muna cikin wannan rayuwar hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan minna, sai kwatsam Allah ya tayar mana da manzo daga cikinmu. Na'arifu nasabahu, mun san nasabar wannan manzon, mun san gidansu, mun san iyayensa, mun san inda ya fito. Wasidqahu, mun san gaskiyarsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tun yana yaro ƙarami a Makka ya shahara, kowa ya san shi saboda gaskiyarsa da amanarsa. Na'arifu nasabahu, Mun san nasabarsa, wa sidqahu, mun san gaskiyarsa. To insha Allah sanadiyar ƙaryan don ka fita a ciki sai ka shiga rigimar da ta ninka ukun wadda inda gaskiyar ka faɗa za ka shiga. Wannan haka ƙarya take. Amma ka yi ƙarya ka fita salin alin baya yiwu. Mafi ƙaranci idan ka yi ƙaryar ka yi bayani an gamsu an gamsu, ko da an rasa hanyar da za a kama ka, amma Allah zai cire ƙimar ka a zuciyar wadda ka yi ƙaryar nan, kuma ko da 'ya'yanka ne. Kaga dai in kai ƙaryar ai ba su baba ka yi ƙarya ba, amma sai ya rage man kima a idonsu. Kawai su kalli babansu, to balle wani wadda ba dangin iya bana baba. Wa amarna bi sidqil hadis wa ada'il amana, ya jero abubuwa da yawa wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora su akai. Sarki Najashi sai ja to irin waɗannan halayya da sifofi da aka ɗora waɗannan bayin Allah akai, ai ita ce rayuwar da ya kamata kowane ɗan adam ya rayu da ita. Ya taɓa yunƙurin zai musulunta, ya tara fadawansa, ya ce musu abubuwan da Muhammadu yake ta faɗan nan, shi annabi ne, an aiko shi da kaza, an aiko shi da kaza. Yanzu ni ina so in ji ra'ayinku, inda a ce ni zan yarda da shi ne imani da shi, ya da ku ji? Suka ce ai wallahi ranka ya daɗe, datsa kada mai guntuwa guntuwa. Ya ce lallai kuna nan akan ƙarfin imaninku. To kaga shi kuma sun mai fasin, saboda haka sai ya musulunta ya zauna shi. Sai ran da ya rasu Annabi ya tara sabon sai ya ce sarki Najashi ya musulunta kuma ya mutu, ku zo mu je mu mai salatul ga'i. Allah ya samu dace.
Akwai tambaya ta gaba, tana da ta so ta yi alaƙa da karatu, amma ina ganin malam zai bar masa ɗan gyara ko kuma abin da yake buƙata. Malam ke cewa akwai wasu mutane ne su kuma da Allah yake so tun daga haihuwarsu har zuwa mutuwarsu Allah yake ba su kariya daga dukkanin masiba da kaskanci domin isar da wani saƙo ko darasi ga al'umma.
Sosai sosai, kowane annabi haka yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce karajtu min nikahin. Annabi ya ce na samu ne ta hanyar aure, walam akhruj min sifahin, ba ta zina aka haife ni ba, min ladun Adam, tun daga lokacin annabi Adam. Shi yasa gobe idan Allah ya kai mu, yana daga cikin abin da za mu ji hankalin iyaye akai a babin da tarbiyya. Akwai abin da in kuka bata to gyara shi yana da wahala. Wato duk wani zakakuri, duk wani zakakuri, wato Allah kan mai shiri na musamman. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a jahiliya ba wata dauɗa ta jahiliya da ta shafe shi. Ba wata dauɗa ta jahiliya da ta shafe shi. Irin bautan gumaka bai yi ba, irin shan giya bai yi ba. Saboda haka yana daga cikin abin da ake gaya ma 'ya'ya, baka san baiwar da Allah zai maka ba. In ka shiga harkar shaye-shaye za ta iya ɓata rayuwarka. Domin akwai abun da yake da albarkan da ba a sanya shi a waje mai dauɗa. Ba a sanya shi a mai dauɗa. Ki kama kanki, ki kama mutuncinki. Ba ki san irin 'ya'yan da za ki haifa ba. Idan rayuwarki ta gurɓace, ta lalace, akwai abin da ba za a saukar da shi ta wajenki ba. Annabi ya ba da labari tun daga kakansa Annabi Ismail, ya ce Allah ya zaɓi wane a gidan wane, daga wane aka zaɓi wane a gidan wane, daga wane aka zaɓi wane. Idan Allah ya zo zai fidda wani abu a gidanka, sai dubi wani ɗaki ne. In aka duba sai a fitar da shi a ɗaki kaza. Shi ma in ya zo ya zuba 'ya'ya, in za a cire sai a dubi ta gidan waye, sai a ciro a nan. Saboda haka iyaye sukan gaya ma 'ya'yansu, kar ka bari mummunan hau ya zo ya faɗa maka da kai da 'ya'yanka. Saboda haka akwai shiri da Allah subhanahu wa ta'ala kan shirya bayinsa, kamar yadda shirya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har annabi ya kai wannan mataki ba a taɓa samun hannunsa ko wani yanayi da ya samu kansa na abin ashaba. To yana daga cikin kariya da Allah subhanahu wa ta'ala ke bayarwa da yawa daga cikin bayin Allah. Allah ya tsare mu ya kare.
Akwai wani addu'a yake nema, amma kuma kamar yana da wayo.
To.
Yana neman addu'a amma yana da wayo. Yana da kamfani ne, sai ya ambaci sunan kamfani. Kuma ni ba zan faɗa. Dalili saboda akwai midiya abin nan ana ɗauka abin zai yi nisa. Yana dai neman ya buɗe kamfani, yana son a yi masa ne.
Addu'a don ka ambaci sunan kamfanin ka ce mu yaɗa kenan, kuma za mu yaɗa sai ka biya.
Karama kallon.
Shi yasa ba za mu ambaci sunan kamfanin ka ba, za ka yana buƙatar addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi sa'a.
To ai tun da abin Allah ya nema, shi Allah ya san kamfanin. Muna roƙon Allah ya sa albarka wa kamfanin. Sanin mu ba zai daɗi kamfanin da komai ba. Rashin sani inda mu ne da mu sa albarkan, to in mun sani sai ta sai. Amma tun da Allah za a roƙa, shi Allah ya san kamfanin. Muna roƙon Allah da sunayensa mafiya kyawu da sifofinsa mafiya ɗaukaka, Allah ya sa albarka. Allah ya tsare kowace irin fitina, Allah ya saukar da alkhairi da albarka a cikinsa. Allah ya sa mu dace.
Sai tambaya ta ƙarshe wanda aka kawo, zan karanta ta ne saboda ba na so in saba liman.
Na'am. To.
Kafin mu fara ya ce Malam Idris akwai tambayoyi, kuma sai aka turo min takarda tambaya kuma kan limanci.
Na'am. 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 Na'am.
Ya ce dama tuntuna ake jira ka zo ka ba da amsar ta, amma inda ni ne ba ni karanta ta.
Ta. A tuni ma bai kamata a karanta mu.
Gaskiya. Eh, ai kana da zaɓi ne malam insha Allah.
A to kar a karanta.
Kana da zaɓi abin da nake faɗa, kana a ba abin nan ba normal tambaya ce, ba ta shafi karatun ba ne.
A kar a karanta. Eh. Okay. Ta.
Malam na da zaɓin ya ba da ansa ko kuma kada ya ba da ansa.
Amsa. Eh.
Malam ke cewa menene matsayin maulidi a wurin Ahlus sunna?
Eh.
Za mu iya cin abinci da kuma liyafa da wasu abubuwa da ake domin murna?
Eh. Maulidi bid'a ce. Ba ta daga cikin abin da ya zo ta hanyar wahayi. Baya daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya mana ko ya shar'anta mana. Inda maulidi addini ne, to da mun same shi tun kafin wannan lokacin da tsare-tsarensa. Ka ɗauki duk wani abu da Allah ya shar'anta a matsayin addini, tun da rana ce ta musamman wadda ake biki a cikinta. Ka kalli sallar idi. Inda maulidi ya tabbata, kaga da ƙimar wannan ranar fa ya fi ƙarfin ranar babban sallah da ƙaramar sallah. Domin rana ce da aka haifi farin jakada. Ƙimar ranar da darajar ranar da hidimar da za a yi a ranar da ya wuci duna waɗannan bukukuwa. Amma idan idi ne na ƙaramar sallah, ana so mutum in zai tafi kafin ya tafi ya ci wani abu. Mun fahimta? In zai tafi ya tafi ta hanya kaza, in zai dawo ya dawo ta hanya kaza. Idan ya je masallacin idi babu nafila zai zauna ya yi kaza. Sai aka tsara ga abubuwan da za a yi a ranar idi. Haka ranar babban sallah, ana so in mutum zai tafi idi nan kuma kar ya ci wani abu tukunna sai ya dawo. In ya tafi ta wannan hanyar, in zai dawo ta wannan hanyar, ana so ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Kaga duk wannan tsarin babu a maulidi. Shi yasa idan ana yi zaka ga waɗansu rawa suke, waɗansu disco suke yi, waɗansu waƙa suke yi, kowa da irin abun nan ɗinsa. Saboda haka ba abu ne da aka shar'anta ba. Ni ba ni cewa abincin da aka yi shi a wannan ranar cinsa haramun ne, amma ni dai ina kyamarsa domin abu ne da zai taimaka ma abin da baka yarda da shi ba. Saboda haka at-ta'awun kuma ana yin sa ne alal birri wat taqwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah ya saka malam da alheri.
Amin.
Wannan shi ne ya zo ƙarshe.
No.
Malam ya ce baya kyamar, baya bai haramta abincin ba, amma yana kyamatarsa.
Ba haram eh.
Mu ma muna kyamatarsa.
Akramakallah.
Ba za mu ci ba. Allah Ubangiji ya maka jagora.
Amin, amin.
Yanzu muka kawo ƙarshen karatun mu ne insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kamar da kowa ya sani, gobe tsakanin magariba da isha akwai the same muhadara da za a yi a masallacin Assalam ko kuma Salam wacce take Maitama kusa da police station. Sannan kuma akwai na mata a nan Garki wanda yake Gimbiya Street area 11. Da Allah mutane sai su bi shi kuma ƙarfe 10:30 ne na safe. Mu tura iyalanmu domin su je su koyo yadda za mu zauna da su lafiya. Allah Ubangiji ya mana jagoranci.
Amin.
Kan nan da Allah akwai abubuwan da aka yi last lokaci an kuma ƙara maimaita su a nan gurin. Malam na karatu mutane suna musamman masu kawo ruwan nan. Last mahadarar da ya sun yi wannan kuskuren na ruwa. Ana yi ya kawo kuma malam ya nuna alama bai so ba. Kuma yanzu sun maimaita. Ina kira ga liman a ɗauki mataki a kansu. Insha Allah. Da an maimaita.
Ni yana daga cikin ɗabi'ata in ina karatu yanzu kaga mai kyamarar nan inda zai tashi ya koma ya zauna to sai ya raba mun tunani. In dai zan ga wani ya gifta to sai ya shiga cikin karatuna. Shi yasa nake so galibi ko in ina darasi ko wani abu ne ya faru haka, ko da irin na wayarin ne da sauransu, Nakan so a bar ni da yake nakan iya ɗaga murya in ci gaba. Amma in dai za a yi wani abun nan yanzu, ko da yake ko wata ba a ɗauke muku wuta a gida, idan muna karatuttuka ko ɗauke wuta aka yi wani lokaci, in dai zai ɗauki wani ɗan mintuna kafin a dawo da wutan, to sai in haƙura da karatu, domin ɗan wannan fasil da ake samu ɗin sai ya shiga cikin karatu. So lallai ai, ana karatu a ce wani zai zo yana raba wani abu ko yana kaza, dole shi mai karatun hankalinsa ya tafi wajen, kuma akwai abin da yake so ya isar wadda zai amfani al'umma. To Allah ya samu dace.
Allah ya saka.
Amma dai ayi afuwa, babu wani abu.
Allah an yafi insha Allah.
Yawa.
Allah ya saka da alheri malam. Ina jin message din ya fito me karara dan Allah ba a san distraction. Duk mai karatu ba a san distraction. Kuma kun san shedan na nan tunda an idar da sallah. An tada an kira sallah shedan ya gudu. Kafin a tada ya kama ya dawo. An tada ya kama ya gudu. Ba an tada sallah ya dawo yanzu yana nan. Dan wannan distraction din akwai illa. Allah jama'a sai su kauce. Zan ba malam Sabit insha Allah malamin mu ne. Ko ka ce subhanakallahumma bihamdika ai kai
Akramakallah, tafaddal ya shek. Malam da zai isa ba, dawo nan malam. A'a.
ka rufe.